Masu zanga-zangar suka yi wato suka yi kukan kura suka wuce shingayen da 'yan sanda suka kafa suka shiga cikin rukunin ginin. Daga bisani an kashe wutar. Wani harin jirgin sama da Isra'ila ta kai yau Talata ya halaka mutane 10 dangin Ismail Haniyeh, shugaban Hamas da ke hijira a Qatar, a cewar jami'ai da wasu iyalansa. Harin ya afka wani gida da ke sansanin 'yan gudun hijira na Shati da ke yammacin birnin Gaza. Wasu hare-haren Isra'ila a baya sun halaka 'ya'yan Haniyeh su uku. Rundunar sojin Isra'ila ta ce dakarunta sun auna wasu gidaje a wato a hare-haren saman da suka kai Shati da wani wuri a arewacin Gaza, wanda aka ce mayaƙan Hamas ɗin da suke da hannu a kai harin bazata ga Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoban bara ke amfani da shi. Faɗan baya-bayan nan na zuwa ne bayan da wata kotun kolin Isra'ila ta wajabtawa hukumomin sojin Isra'ila a tilastawa ɗaliban makarantar addinin Yahudawa shiga aikin soji. To ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Wata ƙungiyar mayaƙan wata kabila mai ɗauke da makamai a Myanmar ta ƙwace ikon wani gari da ke gabar teku inda aka girke dakarun sojoji da suka yi juyin mulki a daura da filin jirgin sama. Bisa bayanan da majiyoyin soji da 'yan yankin suka yi wa AFP yau Talata. Rikici ya kaure a yammacin jihar Rakhine tun bayan da mayaƙan Arakan suka kai wa sojoji hari a watan Nuwamba, wanda ya kawo ƙarshen wata tsagaita buɗe wuta da aka yi tun bayan juyin mulkin sojin 2021. An kwashe kwanaki ana ba ta kashi a yankin tsibirin Ngapali wanda ke kudancin jihar, inda aka shimfiɗa wuraren shaƙatawa na alfarma a tekun Indiya. A ƙarshe, wani jirgin saman jannati na Sin mara matuƙa, wato mara mutane a ciki, ya dawo duniyar mu yau Talata ɗauke da ƙasa da ƙasa da samfurin duwatsu daga sashi mai nisa na duniyar wata. A jiya Litinin da rana ne da Change Probe ya sauka a yankin Mongolia na China, wanda ya kawo ƙarshen wani aiki da ke cike da tarihi wanda aka faro shi tun farkon watan Mayu a sa'ad da aka ya tashi daga wani wuri a lardin tsibirin Hainan. Shugaban cibiyar binciken al'amuran sararin samaniya ta ƙasar, Zhang Kejian, ya ce an yi nasara jim kaɗan bayan da probe ya sauka. Shugaba Xi Jinping ya fitar da wani sako inda ya ayyana Change 6 da wata gagarumar nasara a yunkurin China na ganin ta zama wato ta zama ana ji da ita a ɓangaren harkokin sararin samaniya da kimiyyar samar da makamashi.
A gaida Aisha Mu'azu da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu shiga babin rahotanninmu daga.